Babu mai buɗewa in ta rufe shi kenan, babu mai ansawa in ta yi shiru shi kenan, babu mai bada akwai an gama tun sannan, ba isa ba magana in dai ta zo shi kenan, babu mai iya begenta babanta ya ƙura nan, babu ta gama babu tun can a da sa'an nan, a ce da ni in yi yaban ki zara jan aiki ce.
Ya Faɗimatu mai yawan falalan nan, mai yawan haƙurin nan, mai yawan ƙarfin nan, mai cikakken matsayin nan, mai yawan karatun nan, mai cikakken imanin nan, mai yawan bautan nan, mai yawan kariyan nan, wanda ba ta baccin nan, wanda ba ta hamman nan, wanda ba ta saban Allah nan, wanda take taya annabi yaƙin nan, wanda Allah ya bata tutan ceton nan. Faɗimatu kenan mai takama da ikon Allah nan, wanda ta ɗauki nauyin duniyan nan. Ya na baki can baki nan, ko ina kina nan, kaji sarauniya 'yan lela Faɗimatu kenan. Irin ki ɗaya ne an yi an gama shi kenan, girma ɗaya ne an yi an gama shi kenan, mai rabo da aljanna ɗaya ne an yi an gama shi kenan, shirin kuma ibada ne daga ke shi kenan. Inda ba ke da in mun mutu shi kenan, inda ba ke da mun wulaƙanta shi kenan. Tun ga gaki nan rayuwan tana nan, nasarar nasarori ana samun ki shi kenan. Yar mulki jinin sarauta mai jinin annabta, ke ce Batulu na kusa da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya uwar alam, an sani ake ƙyale ki, an sani ke ce tsira babu mai canza ki, ko mutum na hauka da jinki zai sake baki, dan uban masu uba dole su shaidar ki, sai a ce mana shi'a dan kawai kushe ki, da masu kai nai magana su suke ɗaukar ki, hankali kar a matsa a zo isar Fadima ce. Fadiman Fadima dai, dai isar masu isa Batulu ƙarshen duka ce. In